Bismillah, zauna mana. Me ma ka ce min sunanka?
Eh, sunana Jabir.
Ok, Jabir, Jabir, Jabir. Ya kyau. Ka yi karatu ne?
Eh, na yi karatu amma iyakaci na secondary school. Saboda ni maraya ne, mahaifina ya rasu, sai mahaifiyata, kuma mu ba mawadata ba ne ba.
Allah ya ji kansa. Gaskiya ne. Wato abin da ya sa na ce ka zo shine na yaba da hankalinka da kuma ƙwazonka. Da haka nake tunanin zan ɗauke ka aiki. Ban sani ba ko za ka iya?
Alhaji, me zai hana? Ai a shirye nake dan yi wannan aikin, Alhaji.
Alhamdulillah. Don haka daga yanzu ina so zan ɗauke ka aiki a nan. Za ka riƙa kula da wannan ofis ɗin. Duk ƙarshen wata zan biya ka 40,000.
Alhaji, Alhaji, godiya nake yi, Alhaji. Godiya nake yi, godiya nake yi. Insha Allah.
Kar ka damu, kar ka damu, ka gode wa Allah. Saboda shi duk abin da ya faru rabanka sai ka same shi. Abu ɗaya nake so in ja ma hankali shine kai maraya ne, kana da aiki mai yawa a gabanka, kula da kanka, kula da mahaifiyarka. Na haka abubuwa guda biyu nake so ka riƙe amana, ka riƙe sirri. Domin waɗannan su ne za su zame maka wani abu muhimmi a rayuwarka. In dai za ka riƙe sirri, za ka riƙe amana, to za ka samu ci gaba da ɗaukaka a rayuwa.
Insha Allah Alhaji, zan kasance mai kiyayewa, mai ƙoƙarin riƙe sirri da amana insha Allah. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Kai, kai Jabir, me haka? Daga kuma ka ba mutane.
Ya aka yi wannan kuskuren?
Ai haƙuri, yaro na ne.
Kaga kuwa dole ne ya kasance a cikin mu. Domin duk wanda ya ga wannan sirri kun sani dole ne ya kasance cikinsa. Don mutane ba za su iya bakinsu ba. Kai za ka zo da shi. Kai za ka zo da shi. Ko ya amince yana cikinmu ko kuma in gama da shi. Ko in gama da shi din.
A gwada shi tukun. Za mu shigo da shi. Zai yadda. Jabir. Jabir. Ka ɗago idonka ka kalle ni.
Abin da na gaya maka ne, ina mai matuƙar ƙaunar ka. Don ina ganin ka kamar ɗan da na haifa a cikina nake kallon ka. Don haka ba zan iya cutar da kai ba. Amma ka yi kuskure bisa sanin sirrin da bai dace a ce ka gani ba.
Ranka ya daɗe. Dan Allah dan Annabi. Ka yi haƙuri ka yi min rai. Wallahi tallahi ni maraya ne. Kuma mahaifiyata da ni ta dogara. Dan Allah dan Annabi ka yi min rai, ka yi haƙuri. Na san na yi kuskure.
Gaskiya ne. Na gaya maka. Ba zan iya cutar da kai ba. Amma babban kuskure ne ka tafka wanda bai dace a ce ka gani ba. Don haka idan ka yi wasa da wannan abu, to ranka ba naka ba ne. Domin wanda ya kamata ya san wannan sai wanda yake cikinmu.
Kamar yaya kenan? Ban gane ba.
Yanzu ka zo hanya. Wannan sirri ne wanda ya kasance cewa kawai sai memba ɗinmu ya kamata ya sani, sai ɗan ciki. Ɗan waje bai dace a ce ya gani ba. Amma kai ya kasance cewa ka gani, to ɗayan biyu. Ko ka kasance ka shigo cikinmu, ko kuma ba a ran haka. Don haka yanzu abin da za mu yi da kai, zan ɗauke ka in kai ka can wurin cewa ka zama memba.
Shi kenan, na yadda.
Jabir, ka
Kai. Ƙa'idanmu shine sirri. Duk abin da ka gani ko abin da ka ji daga zuciyarka sai iya mu.
To shikenan, na yadda. Na yadda.
Abin da nake so ka fuskanta shine ba wai ka bin duk abin da ya fito daga bakinsa doka ne. Don haka dole ka bi shi. Idan kuma ka kauce, to ka san sauran.
Matuƙar wani abu ya fita kuma daga gurinka ne, to kar ka zargi kowa sai kanka.
Ai ba za ma a kauce ba. Duk abin da ake nema zan yi.
Ka ji, ka bi. Shi kenan, wannan shi ne ƙa'ida. Ka kula. Gamawa da kai a cikin ƙanƙanin lokaci ne, sai dai in baka hau faranti ba. Alhaji, za a gogar da shi ta hannunka, kuma zai karɓi komai daga hannunka, kuma za ka je ka ɗora shi a hanya.
An gama.
Idan an ba shi jaka tasa, sai bayan shekara sai mu san bayanin da zai yi.
Kai ka amince ko?
Eh, na amince. Na amince.
An gama. A kula.